أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a yau a daidai wannan lokaci, muna ɗauke muku da fassarar mafarki da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wato sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A mafarki da wannan sahabi mai girma, halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na farko, yana nuni ne da halifanci da kuma shugabanci, sannan gabatuwa ne akan makusanta da 'yan uwa, sannan samun rabo ne cikakke. A sau da yawa mafarkinsa yana nuni ne da ainihin ciyarwa saboda Allah, kuma ganinsa a mafarki yana nuni da tabbatuwar shahada ga mai mafarkin. Sannan gaskiyar zance ne da dacen ra'ayi, wato dacen hankali, kuma tsira ne daga tsanani da samun taimakon Allah akan al'amura, da samun kuma taimakon Allah akan maƙiyan mai mafarki. Sannan wanda ya mafarki ya gansa tare da Sayyidina Abubakar suna zaune, Allah ya ƙara masa yarda, to wannan mai mafarki zai bibiya gaskiya kuma zai kasance mai bibiya da koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mai yawan nasiha ga mutane, wato al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya sa mu dace. Idan mace budurwa mara aure ta yi mafarki da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, insha Allahu za ta samu dace da karamci cikin dukkan al'amuranta. Hakanan matar aure, in Allah ya yarda. Allah shine mafi sani da ɗaukaka. Fasara kenan daga littafin Tadirul Anam fi Ta'birul Manam na Sheikh Abdul Ganiyu Annabalasi. A kai dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku like na bidiyon namu, sannan kuma ku share domin yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashenmu na comment, da sannu insha Allah za mu ba ku amsar su a rubuce ko kuma mu muku bidiyon su. A daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.